Fim ɗin Tantiri, wanda shine fim ɗin da aka fara biya na kuɗi, kuma shine fim ɗin da aka fara biyan wani jarumi kuɗi mai yawa a Kannywood. Tun ma ba wannan sunan Kannywood da a taƙaice. Yara mata su suke ja mana bala'i, su suke ja mana zagi, tsinuwa, waye, su suke sa ake kallon ma cewa gaba ɗaya ma dukkan mu 'yan iska ne. Ba wai don komai ba, saboda kamun ka ga namiji ya yi kes ɗaya a Kannywood, mace 10 ta yi a Kannywood. Ta ja mana huɗuba a masallatai, ta ja mana tsinuwa, ta ja mana wane ne da sauran. In fim ne za a kirawo ki, in lokaci yayi za a yi, a ba gaya miki date ɗin da za a yi, ki zo, in kin gama ki koma gidanku. Duk wata wacce take gidan kanta ta koma. Kuma na san wayanda zan kakkaɓe a Kannywood ɗin ma, wanda in na kakkaɓe su insha Allah Kannywood za ta samu lafiya. Kannywood yanda Najeriya, arewacin Najeriya yake fama da insecurity, ka fahimce ni, ake ta shigowa ana ɗaukar satan mutane da sauransu. Domin wa fa Kannywood wannan insecurity ne yanzu a cikin mu. A sunana Ilyasu Abdulmumini, wanda ake wa laƙabi da sunan wani fim wai shi Tantiri. Ni mutumin jihar Kano ne, kuma iyayena asalin jihar Kano, wanda wani gari ana ce masa Maɗaci a Dawakin Tofa. Na yi makaranta a Ƙofar Na Isa Primary School, inda na ƙarasa a gidan Makama. Sannan na shiga Sabuwar Ƙofa, inda na ƙarasa kuma a Aminu Kano Commercial College da take Goron Dutse, wanda daga nan kuma na shiga FCE Kano, inda na yi NCE ɗina akan Business Education. Shirya fina-finai haka har su Gagare, Sumbuka da dai sauran fina-finai na Sarauniya. Ni ban taɓa shirya wani fim da wani ya rubuta ba a tarihina. Duk wani fim da kaga an ce ni ne darakta, to ni da kankin kaina ni na ƙirƙiri labarin. Akwai wani abu da yake faruwa ga harka irin wannan. Da yawa akwai daraktoci, ba wai ni kaɗai ba, waɗanda suke da ƙoƙarin ƙirƙira ta irin concept ɗin labari da suke so. Sai dai kuma yawanci ana wasu ana iya rubuta ba, wasu suna bayarwa marubuci ya rubuta da sauransu. To ni abin da ya faru dama tun asali ni farko ma da rubutu na ɗan fara, misali kamun ma in kai ga wanda ni har gobe in ka kula acting ma bai dame ni ba ni dama. So duk wani labari idan na ƙirƙiri labari, idea ta zo min, na gama haɗa ta daga farkon labari har ƙarshe yana cikin kaina. To abin da nake ƙoƙarin yi shine sai in yi ƙoƙarin in sauke shi, in gama rubuta shi gaba ɗaya. To idan na rubuta shi nakan auna, idan ina da ƙarfin da zan iya yin sa a wannan lokaci, bajet ɗinsa bai fi ƙarfi na ba, to nakan fita in je in yi shi. Idan kuma bajet ɗinsa ya fi ƙarfi na, to nakan nemi wa'yansu wa'yanda yake bajet ɗinsu masu ƙarfi ne. Alal misali, bari in baka wani ɗan misali. Akwai fina-finai kamar Kishiya ko 'Yar Uwa da na taɓa yi, wanda labari ne da na zo na yi shi sai da ya fito ma jama'a suka san nawa ne, ya yi suna da sauransu. Akwai su. To da aka zo akwai kuma labari irin Hanyar Kano, lokacin da na ƙirƙiri labarin amma ba ni da ƙarfin da zan iya yin sponsorin wannan fim ɗin. To sai na zo na nemi Alai Sani, wanda shi ne Rambo, ya nemi ya ji labarin kuma ya ba da umarnin a je a yi, ya yi sponsorin. Ka fahimce ni? To haka lamari yake. Amma dai ina tabbatar maka da cewa duk wani labari da kaga an ce Ilyasu Abdulmumini ya ba da umarni, to kuwa in ka duba za ka ga labarin na Ilyasu Abdulmumini ne, shi ya ƙirƙire shi. To ita ɗaukaka aba ce wacce Allah ne yake ƙaddara ta ga wanda ya so. Duk inda ka ga ɗaukaka rubutacce ne, ƙaddara ce Allah ya ƙaddarta haka. Wannan ya bani dama da yawa wasu lokaci na ga waɗansu suna ta shirme, suna hauka, suna tsalle-tsalle, suna ta Zage-zage, wani suna ta zubar da mutunci wajen ganin cewa lalle wai ɗaukaka, wai neman ɗaukaka ne. Abin sai yakan bani takaici kuma yake bani dariya. Domin ita ɗaukaka yadda take zuwan maka, wato ko baka shirya mata ba, in dai Allah ya ƙaddarta za ka ɗaukaka, za ka ɗaukaka. Saboda idan ban manta ba, akwai lokacin da muka yi wani fim a Gagare. Gagare, lokacin da Gagare ya fita a sinima da ina ya ɗan fita, kamar sun ɗaya ne a ciki, amma ya ɗaukaka wannan sun ɗin da sauransu. Wallahi ina gaya maka, daga Goron Dutse in yamma ta zan iya yin wanka, in sa kaya, in yi zanzaro, kana ji na ai. In taho, in taho, in biyo ta Warure, in biyo ta Mandawari, in bi in shiga ina kewaye kewaye, ni ne har wajejen Gudindi, har Kwana Ɗiso. Kawai ana cewa shi ne, ka gane, ina ɗaga hannu irin ina ni kawai shi kenan an gama. So kaga ita ɗaukaka zuwa take yi ba tare da ka san ma cewa za ta zo maka. Ita ɗaukaka abin da take yi mana ya fi abin da asalin sana'ar take ba mu. Menene ɗaukaka? Za ta haɗa ka da babban malamin da baka taɓa tunani ba. Ɗaukaka za ta haɗa ka da hamshakin mai kuɗin da kai da kuɗi ma baka isa ka je wajensa ba. Ɗaukaka za ta iya haɗa ka da wani babban mutum, shugaba, wanda ya zama cewa bodyguard ɗinsa ma baka isa ka matsa kusa da su ba. Kuma yau ka ga gashi ga ka gashi kuna cafewa, kuna cin abinci tare da sauransu. Ɗaukaka kuma tana iya jawo maka wasu alkhairai na tallalluka na kamfanoni. Ɗaukaka tana iya neman maka alfarma a wasu gurare da dama wanda in ka je za a iya maka alfarma da sauransu a wasu ƙasashen ma. Duk wannan ɗaukakar ta zama wato privilege na zama celebrity yana da wannan dama da ake samu. So ka gani, abin da zan iya gaya maka, ɗaukaka ni a wajena ta haɗa ni da mutanen arziki na farko. Na biyu, ɗaukaka ta sa na taimaki iyayena, har mahaifina ya Allah ya ji kansa ya rasu, na zo na riƙe 'ya'yansa da sauransu. Duk ɗaukaka ce ta ja min haka. Abin da ya taɓa bani mamaki abu ne guda ɗaya, ƙwaya ɗaya tak, wanda har kullum yana kwanta min a cikin zuciyata. There was a time da za mu tafi wata ƙasa nan maƙociyarmu. Za mu tafi, sai ya zama cewa an samu akwai masu laifi da aka kama da irin ƙwayoyi da sauran dai kayan laifi. Sai aka ce to gaba ɗaya, ka fahimce ni ai, an riba duk wanda ya taho daga Najeriya, ka fahimce ni, to ba zai shiga ba a wannan lokacin. Kuma gashi bikin da aka gayyace mu aka sa mana abin nan washe gari ne za a yi shi. Su kuma suna magana an rufe wannan wajen, ba ɗan Najeriya da zai shiga sai nan da jibi ko gata ma misali. To a irin wannan yanayi duk wani wanda yake cikin nan, wasu sun dawo, wasu sun haƙura, wasu sun yi menene, hankali ya tashi, an rasa yadda za a yi. Wanda Allah da ikonsa ni na je ina magana ma har su jami'an tsaron zagi na suke, ka dalla gafara, waye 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 da sauransu, kai ma kai waye, kai tsaya ma, kai zo, kai ma me zo mu ga ina ID card ɗinka, waye waye. Suna ɗauka suka ga sunana. Wallahi wallahi kamun ka ce minti 2 sun tambaye ni maganganu, na gaya musu ni ne kaza kaza. Kamun ta dalili na a lalace an bar wasu, wata mata tsohuwa da jikokinta, ta dalili na an bar wasu mutane, ka gane, a lalace an bar mutum wajen 20 sun shiga ƙasar nan ta wannan sanadin. To sai na ga ni kaɗai, ni kaɗai sunana kawai misali ya yi wa wasu alfarma da matsalolinsu. To a duniya mai ɗaukaka za ta yi min da ta wuce wannan? Ƙalubale da na samu, to ana ga shekaruna sun kai yanayin da ba zan iya ɓoye wani abu ba. Ba ka san duk wanda ya kai wasu shekaru haka, to za ga bai da tsoron faɗar gaskiya kuma bai da abin nan. Babban ƙalubalen da na samu a cikin Kannywood ne, a cikin abokanan sana'a. Ka san ita Kannywood tana da wani tsari, sai ka shigo za ka sani. Tana da wani abu ne kamar gida-gida, kamar yadda a Indiya suke tsarin Indiya, za ga akwai gidan Amitabh Bachchan, akwai gidan Drum, ka gane ai, duk kuma 'ya'yansu ne suke sarrafa abin. To mu ma nan akwai irin wannan gidajen.
Saboda haka in dai ya kasance ba daga gida wani gida kake ba, ko kuma ba ka da wani hamshaki a wannan gurin, ka fahimce ni? To kawai ga kanan ne. Ba za ma a taɓa tunanin za ka tsina na wani abin kirki ba, ko kuma ma ka zo ka abin nan. Ba zan manta ba, akwai lokacin da matata ta samu wata matsala ta ciwon hanta. Ciwon hanta ya zama chronic sosai, wanda na shiga wani yanayi. Wallahi wallahi ina gaya maka, ₦1,000 ma wahala take ba. Wannan ina maka maganan wajejen 2007 haka, 2007 haka. So a wannan lokaci tashi faɗi tashi faɗi, abin ya kai yanda ya kai, na talauce, na tsiyace. Ka fahimce ni? Allah da ikonsa, Allah ya fito min da wani tsari ta wani waje na biyu, wata doka da aka ce sai mutanen mu sun bi, ni ne sauri na je ni dai na bi. Kuma da na bi dokar na silar wannan abin, Ubangiji Allah ya sa, ka gane ai, ta ko ina sai buɗi ya zo mu. Muka zo matata ta warke da sauransu, aka abin nan da sauransu duka. Kai ƙarshe ma ni ne da first person da na ibi mutum tara da kuɗi na, su Ali Nuhu, su Momo, su Sadiya Gyale, su waye, ni ne first person a Kannywood da na ɗibi mutum tara na tafi da su Dubai. Na je na yi fim a can. Ali yana nan, Momo yana nan, Sadiya Gyale na nan, Ɗan Auta yana nan, da kuɗi na. Wannan abun wato from nowhere ya jawo matsalar da baka tunani. Sharri, ƙage, zage-zage, wane ne waye, wato kowa tunani, ah, wai shi da muke gani nan yana tafiya a ƙasa. Ka fahimce ni ai, shi da ke gani shi ne yanzu nan ya zo wannan abin da mu ban mu yi, ka gane problem din. Saboda haka sai ya zama duk inda na je sai in ji sharri, ai kaza, ai Iliya kaza, ai Iliya kaza. Ban saurara ba, kuma na ci gaba da yin haka. To inda sharrin ya fi girma, daga lokacin da muka je shooting ɗin Hanyar Kano, fim ɗin na Hanyar Kano. Ka san a Hanyar Kano, a iya cikin fim ɗin kaɗai sai ka samu darakto takwas wanda su duk jarumai ne, su Falalu Ɗorayi, su Bello Muhammad Bello, su Sani Danja, su Isiyaku Jalo, duka suna ciki. Sannan banda wannan, iya adadin wannan gani ake in wannan fim ɗin ya fito, ai a ce kuma ni ne wannan fim ɗin. Ka fahimce ni? So irin wannan ƙalubalen, akwai labarai da aka dinga ƙirƙira daga can fa na ɓata ni, na ci min zarafi, ka gane? A turo a ce ai ya faru kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza, duk dan a kashe min gwiwa da sauransu. To abin da ya zama, duk abin da Allah ya zaɓa, ko ya ce lokaci ne, ko ya ce ji ka kai, wallahi babu wanda zai iya tare ka. Saboda me? Saboda abubuwan da suka faru da ni babu daɗi. Na ga ƙiyayya, na ga tsangwama, na ga wane ne. Kawai Allah ne ya tsaye da ni, ni kaɗai, kuma ni banda team, ni kaɗai ɗin ne. Ni zan ƙirƙiri labarin, ni zan fita in yi directing ɗin, ni zan yi wane ne, ni zan yi wane ne, ka fahimce ni ai, da sauransu. Saboda haka alhamdulillah, wannan abun shine ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata a cikin ɗaukaka dai, wallahi daga cikin Kannywood ne. Da kalli shekarun baya, yana da wahala iyaye su bakka kana karatu ma ka shiga harkar kasuwa, ko ba haka ba ne? Musamman an ce iyayenka ma'aikata ne su ma da sauransu. To kaga tunda lokacin ma ina FCE, ina dai harkar drama din, ka fahimce ni? To ina dai FCE, shekara ta ta ƙarshe muka shirya, aka shirya fim ɗin Tantiri, wanda shine fim ɗin da aka fara biya na kuɗi, kuma shine fim ɗin da aka fara biyan wani jarumi kuɗi mai yawa a Kannywood. Tun ma ba wannan sunan Kannywood dai a taƙaice. Shine aka bani ₦2,000. Wannan 2,000n, in na gaya ma abubuwan da 2,000n nan ta yi, za ka sha mamaki. Ka fahimce ni? So saboda haka kaga da ina shekarar ƙarshe a makaranta ban gama ba, kuma gashi an fara samun kuɗi irin wannan a dunkule ₦2,000 a wannan shekarar, malam, ina gaya maka za ka sai mashin fa. Ina tabbatar maka za ka iya sayan mashin. Ka fahimce ni? So akwai abubuwa da yawa. Saboda haka daga wannan lokacin kawai tun da muka ga a to ashe abin nan ma dai sana'a ce kawai za ta iya baka, za ta iya riƙe ka. Kawai shikenan muka ci gaba da yi, ana samun kuɗin, kuma kawai sai na aje kwalin kawai.
Na ce to magana aiki kuma dai tun daga aiki ya samu, to ka ji irin abin da ya faru. So ka gani in ban da fim ban san komai ba. Amma kuma ta dalilin fim ɗin kuma an zo an kuma samu wasu sana'o'in. Tunda yanzu investment ɗin da muke yi ba ɗaya ba ne. In fact, kamar yadda na gaya ma, na fi shekara 6 ban yi fim ba ne. Kawai dai ina dai kallon abu a dai waya kawai. Amma dai in ce ma ni ga ni na shirya wani fim, na fi shekara 6. A ga ina da abubuwan da nake yi wanda yake na fi karkata ga tallata 'yan siyasa. Ka gane ai, talla, ƙirƙirar talla da zaka gani ga sunan daban-daban na siyasa, ko kuma documentary, ko kuma interviews, ko kuma ɗan clips haka na abubuwa dai da suka shafi tarihi ko masana'antu na gargajiya da ni na fi yin karkata a nan ɓangaren. To na farko dai, ita kanta masana'antar tsaye da ita zan kaf. Sannan ina tabbatar maka a rabi rabi masu claiming cewa su 'yan fim ne ko kuma suke claiming suna sassaka wani ɗagaggen wando, suna tara gashi a ka, suna wata tsiya, da masu zuwa su jingina da Kannywood, ka gane, su ta abubuwan da suka ga dama. Wallahi na ga tabbatar maka ni ne fiye da rabi sai na kore su. Ko kora fa, kora sai na nemi haɗin kai na gwamnati da Hizba da malamai da waye. Ka fahimce ni? Mu fita operate wallahi. Kuma in ni ne, duk macen da ta ce iyayenta sun amince ta yi fim, ka fahimce ni? Kuma dai da gasken iyayenta sun amince, to in kika yi fim ɗin aka gama shooting ɗin fim ɗin, ki koma gaban iyayenki ki zauna. Wai wata ta zo ta kama gida, ka fahimce ni? Ta zauna, to ba kya cikin Kannywood. Duk wata wacce take zaune zaman kanta, wallahi wallahi ba za ta yi Kannywood ba. Talk less of wani maganar wani motoci ko wani maganar waye. Because abin da ya sa ka ga muna ɗauko magana, especially mu manya muke ɗauko maganar yara mata, su suke ja mana bala'i, su suke ja mana zagi, tsinuwa, waye, su suke sa ake kallon ma cewa gaba ɗaya ma dukkan mu 'yan iska ne. Ba wai don komai ba, saboda kamun ka ga namiji ya yi case ɗaya a Kannywood, duk da cewa shi case kullum a duniya yinsa ake a gurare daban-daban, makarantu, ko ina akwai laifuffuka kullum faruwa suke. To amma na 'yan Kannywood an fi kallon su a matsayin wasu laifuffuka saboda me? Saboda su ne idanun al'umma suke kansu. Amma kamun namiji ɗaya ya laifi, mace 10 ta yi a Kannywood. Ta ja mana huɗuba a masallatai, ta ja mana tsinuwa, ta ja mana wane ne da sauransu. So akwai ita mace a duk inda take, a ƙa'ida ya kamata a ce akwai ƙarƙashin ita ba a sakinta sagaga. So idan iyayenki sun yadda ki fim kuma su suka kawo ki, to in kika yi fim ɗin aka gama wannan fim ɗin, sai ki koma gabansu. In za a yi wani sai a ƙara kira ki, ki zo. Maganar ki zo Kano ko ki zo Jos ko ki zo Kaduna ko ki zo ina ki kama gida ki zauna, babu shi. Ni in ni ne kenan. Sannan lastly, abu na uku, ka fahimce ni, shine duk wata ƙofa da take a buɗe ta Kannywood, kamar yadda na gaya ma, Kannywood yadda Najeriya, arewacin Najeriya yake fama da insecurity, ka fahimce ni, ake ta shigowa ana ɗaukar satan mutane da sauransu. Domin wa ba Kannywood wannan insecurity ne yanzu a cikin mu. Saboda yanzu babu wani shugaba a Kannywood da zai fito ya ce maka wallahi na san in shugaban daraktoci ne bai sai ya ce ma daraktoci kaza ba ne a ciki. In shugaban yan artist ne bai sai ya ce maka yan artist guda kaza ba ne a ciki. To ka gaya min, kai shugaba ba ka da diddigar ma mutanen da suke ƙarƙashin ka. Sannan da yawa akwai wayanda suke cikin Kannywood in zaka kashe su, ko mata ko maza, in ka ce waye shugaban artist council ba sani ba. In ka ce waye shugaban daraktoci, waye shugaban produsoci, ba su sani ba. So kaga kawai kai sagagaga kawai ake cikinta, ba irin mutanen da ba za ka samu kenan a ciki ba. To kaga ko dole a yi ta zagin mutane. Shi yasa mu muka koma gefe muka yi shiru. Kuma ko kuɗi mu ne mun fi mu tura su wasu ɓangarorin business ɗin da sauransu. Mu dai mu fito mun ce ba ma yi ba, amma kuma mu ba ma yi ɗin. Ka fahimce ni? Ba ma yin fim, ba ma yin waye, saboda a daidai wannan lokacin 'ya'yanka duk sun taso sun girma misali, haka ne? Amma kullum ɗanka ya je masallaci ya ji an tashi ana ta tsine maka albarka, ana ta tsine, wanda mu a can zamaninmu da muka fara fim ɗin ba haka ake yi ba. Kana zaune wai sai yara wasu Tabbatattu sun taso sun baro garuruwan iyayensu da sauransu, sun zo suna ta ja muku bala'i da masifa. Ka fahimce ni ai? To wallahi idan ni ne, wallahi rabi sai sun bar garin nan. Rabi wallahi sai sun bar garin nan, kuma sai an mata ƙofa an rufe ta ram. Wannan shine gaskiyar magana. Kowace ta koma gidansu. In fim ne za a kirawo ki, in lokaci yayi za a yi, a ba gaya miki date din da za a yi, ki zo, in kin gama ki koma gidanku. Duk wata wacce take gidan kanta ta koma. Ni in ni ne fa nake gaya maka magana, kuma na san wayanda zan kakkaɓe a Kannywood din ma, wanda in na kakkaɓe su insha Allah Kannywood za ta samu lafiya. Wallahi na sani. Amma dai da ike ba ni din ba ne, abin da kawai zan ce kowa ya ji tsoron Allah. Dukkan mu, in kai musulmi ne, ka yadda kai musulmi ne, ka yadda kuma Allah yana kallon ka, ka yadda ka yi abin da ya kamata. An san babu wanda baya laifi, kuma ba za ka ce kai 100% ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine 100%, bayan shi babu wani 100%. Amma dai ka tabbatar cewa ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin wasu da iyayenka da abin nan ɗinka. To wanda kuma ya ga ba zai iya ba, duniya ce ga ta nan,